Gidan.
Lafiya.
Madalla.
Kwana biyu duk baka shi.
A to ai kin san saboda ni ba a bari na ne ina cika yawo sosai. Amma yanzu kuma zan dinga samun ina zuwa sosai. Ni ma din ko da bana zuwan ba ƙaramin zuciya ta zafi take min, kawai dai daurewa nake. Amma yanzu kin san saboda yanzu ni kaina ba san zuwa ma nake da ranan ba. Kin ga zance ranan ba shi da daɗi. Amma yanzu zan ƙoƙari mu dinga kin gani?
Kai. Wato duk tsiyar da kake yi duk suke koya miki ko suke ji ko? To bari in gaya maka, baka isa ka ɓata sunan gidanmu ba. Ko baka ji ne? Na ce baka.
Na daina.
Kuma duk ranar da na ƙara ganin ka tare da wata yarinya, wallahi, wallahi, wallahi sai na ragalgala.
Na daina. Na daina.
Ke. Zan gaya miki, duk ranar da na ƙara jin labari an ce an ganki tare da ƙanina, wallahi, tallahi.
Haba Ali, haba Ali, haba Ali, haba Ali, haba Ali, zuciya gare ka wallahi.
Amin ya. An ce ta
Haba Ali, ka idan ranka ya ɓaci haka kake, ka dinga natsuwa idan ranka ya ɓaci, ɗan uwanka ne. Ka yi haƙuri, me yayi?
Dan iskan ina ne kai? Hajiya, kin sa abin da wannan yaron yake kuwa? Kin san cewa yanzu ya lalace? Duk wata tsinan ne karuwa suna tare da wannan? Kin ga yarinya da na gashi da ita kuwa?
Abba na?
Garin nan ba wanda ya fi ta iskanci. Ita ce saboda tsabar bleaching ta koma gaba ɗaya gidda ke san gongoro. Kullum gashi take saka ba ta da gashi. Masu waye duk irinsu. Kai, kai, kai! Wallahi duk lokacin da ka ƙara gani, ka ƙara yadda muka ƙara ido kuɗi da kai a duka wani guri. Shi yasa yake miki sata. Shi yasa mata ke ba ni wayarka, ba ni wayarka, ba ni. Kin gani? Kin gani? Ke, na ce don ubanki idan kika sake baki ƙyale min yaro sai na ragargaza ki. Kai ya ni ɓareren baki.
Isa, ya isa, ya isa, ya isa.
To wai ba zan ƙara bashi ba.
Wai wane irin ƴan mata abana wace ce? Haba Ali, haba Ali, ya haƙuri. Dan Allah ka bari. Ya isa, haba Ali, haba Ali, haba Ali.
Hausa dawunan kashe ɗan iska.
Haba Ali, haba Ali, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri zama. Ya haƙuri, ai ya da ku. Wai kai wace yarinya ce?
Gidan man Salihu ce fa mai gyaɗa.
Ka ci sa'a.
To ma ashe ƴata ce ma.
Malam Salo waƙa? Ba ita ce. Ko ita ce yarinya ai ta fi tsari ga fata.
Kai da gaskiyar gidan Salikun ce?
Ita ce mai gyaɗa, eh, gidan Salihu mai gyaɗa ba ita ce.
So kake ka aure ta?
Eh, san ta nake.
To da ka ta nuna tun da kana so. Ai ni duk ban san zance haka yake ba, ni na ɗauka ai shashanci kake yi da ƴan mata.
Kin ga fa ko? Magana ce muka yi da ita. Kin ga tana so na kuma auren ta nake son zan yi. Yanzu ma maganar da aka waya aka bugo mu za mu magana da su. Eh.
To ta kwana gidan sauƙi. Ai ta zo gida. Uwar wannan yarinya da ta haife ta da ni tare muka yi ƴan matanci.
To.
Babu wani abu in dai zance ne na aure. Ni na ɗauka ai shashanci kake yi da mata. Tun da ko magana ce ta aure, yar dai gidan Saduku. Ai ƴata ce. Eh? To sannu. Sannu sannu kunne ya isa shafa bantaleta.
La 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 la. Yo. Allah sarki, kowa ya tuna baya. Ya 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 ya. Me yake faruwa? Na shiga uku, mutuwa akai? Mutuwa akai? Me ya faru? Me ya faru ku gaya, mutuwa akai ko me?
Umma, gaskiya gunki muka zuwa.
To me ya faru, me akai?
Allah Umma.
Nema a magana ku har sai kun durƙusa, ƴaƴana ne ku fa. In taimaka muku da me?
Ɗakin mazajen mu za mu koma, umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗakin mazajen ku za ku koma?
Allah, umma.
Na yadda ba ku. Wallahi albasa ba ta halin ruwa ba. Billahi lazi na yadda. Ke! Ku tashi, ku tashi, ku tashi ku koma inda kuke. Ku tashi ku koma inda kuke. Amma na yadda albasa ba ta halin ruwa ba. Billahi lazi la ilaha illa ba ku gado jini na ba. Kama ba na haife ku ba. Yara ƙanana da ku masu ƙarancin shekaru. Ku tsaya kuna wa ɗa namiji kuka? Me kuka tuna wanda isa kuke so ku koma ɗakin mijinku? Me ya ba kwa samu a nan? Abinci ina ba ku, sutura ne muku ita. Ku yi fatan Allah ya fito muku da wani miji ku aura. A wannan zamanin ka tsaya kana wa ɗa namiji kuka? Ni ɗin nan da kuke gani na, gani baka, gani mai kiba, gani da katon baki, gani da katon hanci, gani da katuwar murya. Kun fahimce ni? Ga gajarta ga kiba. Billahi lazi da namiji bai isa in mai kuka ba. Balle ta ku da kyan sura, tsukin kalangu, tsukin Coca Cola, ga haske, ga iya magana, ga zazzakan murya. Amma ku tsaya ku ne wa namiji kuka. Allah ya sauwake.
To umma, ba faɗa mu ke kika kwaso mu daga gidan mazaje.
Kwarai ni nace ku fito domin ba za ku zauna gidan fakarahu ba. Ka sai da akuyar ka ta zo kuma ka tana ci maka danga ba ta yiwu ba. Na zo a banzan ko ba a banza? Dole ne ƴaƴana su aure inda za mu je mu ji daɗi. Yau a ce suriki na ya biya mu umara ko aikin haji. Abin da ake kenan. Wallahi in dai ina da rai, ina da rai ba kuka ba ko kukan jini za ku yi, ba za ku koma gidan wayannan mazajen naku ba.
Umma, to
Sai dai a gidan wani mijin. Get out, ba wuri. Ku tashi, wallahi zan ci muku mutunci.
Umma, ki mana Allah.
Zan ci kan babba kan bayan babba.
Abin da ya sa hajiya, gaskiyar magana ita ce abubuwan da ake yi ya yi yawa. Ki natsu da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Ya za ki je ki ringa yarki ta cikin ki, ki je yau ki je gobe kina ta banda ta zama. Gani na zo kwanaki kika yi min ciki da bai da cin mutunci. Shi yasa na ce bari in je in ɗauko malam mu taho da shi ya ga miki kauli ya ga miki ba'adi. Dole ne inda duk malam ya zauna ya furta magana dole jikin mutum ya sani. Bayo ba ce ba wanda bai yawa.
Hajiya, ina wuni?
Wa ɗan uwatawa?
Ina gajiya.
Ai kai da ka kalle ni ka san babu alamar gajiya a jikina. Ci gaba da maganar ka.
Wato a matsayinki na uwa akan harkar aure, yana da kyau ki koyi da matan annabawa, ki koyi da matan sahabbai, ki koyi da matan malamai.
To.
Gaskiya ne.
Hajiya yarki ce, harkar aure akwai buƙatar taka tsantsan. Ki taimaka musu da addu'a da goyon baya da irin duk gudunmawar da zaki bayar yake ta zauna a gidan mijinta.
Gaskiya ne.
Amma a waye gari ana kace na ce ana gutsur tsoma.
Kai kai, da dakata. Me kake kiransa? Malam sawun keke?
Na'am.
To ko malam sawun jirgin sama ne, na fi ƙarfinka. Na san abin da baka sani ba. Ai ilimi kogi ne. Kowa da irin sanin da Allah ya bashi bai wanda ya bashi. So da ni ma kaina ne, ni ma malama ce. Ka ɗauko shi zai gaya magana ubana ne shi? Eh? Ko kuma kai dan muna uwa ɗaya uba ɗaya da kai, kai ubana ne kai. Look, kiyaye ni. Ƴaƴana ne na haife su a cikina.
Da Allah.
Ni nake da iko da su.
Ba kya son mu nemi haɗin kai yaran nan su tashi su ga a guri ne suka iyayen su ga yadda iyayen suke.
Kar su yi haɗin kan sai me? Duniya ce fa. Sai me? Ɗaya bayan ɗaya muka shigo duniya. Haka ɗaya bayan ɗaya za a koma. Ba maganar haɗin kai. In ma an haɗa kai dole a rabu domin wani zai tafi ibar wani. Saboda haka ba wani amfanin haɗin kai. Kowa ta ci tafi ce shi. Ba na son shishigi. Kana da ƴaƴa. Ka ce kai wa ƴaƴanka faɗa malam. Ni fa ba ƴarka bace. Ƴar uwa nake gare ka. Look. Ka yi mai da hankalinka da ni.
Hajiya, akwai sila.
Kai zan danna ma a can.
Ni fa sai an jima.
Eh to.
Ka zo mu tafi, zo mu tafi.
In zaki a shan ni zaki. Ni dan uwanki. Zage ni.
A'a, ai na zage ka na zage kaina. Sai da mu tafi. A shirye nake da kai mu tafi kaji ko? Ka zo a tafi a shirye nake da kai.
Ba ga abun kunya a tare da ni ban Allah ya yarda.
Yo ni a gani man.
Malam kowa na inda duk malam ya bayani inda duk malam ya ci kan kutuban babu danna musu a gyara. In za a zo a cikin gidana ce za a gayan magana, wai za a yi min wa'azi? Ni ban san wa'azin ba ne? Ni ma musulma ce yadda kowa ya ji musulmi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ha a gaya min wani musulunci? Mu da muke tushen musulunci, kakannin kakanni, iyaye da iyaye kakanni. Har a gaya min wani zo a neman wa'azi? Ni ba wa'azin nake ba.
Ya la zaɓi. Dan Allah wallahi ba na so. Ba na so. Ba na so wallahi Allah da ba na so.
Mama, sannu da zuwa.
Yawwa. A tashi da Allah malam. Ba gaisuwa na zo nan gidan ba. Kana jin na ko? Tun da na zo ba kusan na shigo cikin gidan nan ba. Ina raɓe. Ina ta jin dariyar yarinyar nan. Eh? Me kake mata wanda har ya sa ta dariya a cikin gidan nan?
Wallahi wani fim ne kuma comedy ne haka.
Oh, ni za ka layancewa. Ni za ka yi wa ƙarya ko? Eh? Kafin a haife ka aka haife ni, baka isa kai mun ƙarya ba. Duk abin da kake mata ka kiyaye wallahi. Ka mai da yana shashasha kenan ko? Ke tashi, ba gaisuwa na zo yi ba. To ahir. Wato ke kin sakata kin bararraje, kin zama banza shashasha sakarai wofi su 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 ya mace ba ta da aji, ba ki da class, ba ki da jin kimar kanki a gurin ɗa namiji. Ke kenan kin zama lusara, kine wa ɗa namiji dariya shine burgewarki. To billahi lazi ina son sanar miki. Baki san na raɗe ba, ina jin dariya ki a nan. To me ya baki dariya ma tukunna? To ki kiyaye. Kada ki yadda in ga kin yi ciki a cikin gidan nan, balle ki ta kai ki ga haihuwa. Ki ji ko? Dan na ga somu somin hauka zub da yau. Kar ki yadda ki ɗau ciki a cikin gidan nan, balle ta kai ki ga haihuwa. Saboda ban san a yayo min aikin wahala. Ai ta haihuwar ƴaƴa, ana ta haihuwar ƴaƴa, ana tsofar da ni da wuri, ina samun jikoki da wuri bayan ban gama cin zamani na ba. Ban so in tsufa da wuri. Gaskiya. Yawwa.
Sauka lafiya.
In sauka da mutu mutu, ina ruwanka? Uwarka ce ni? Ina jiran ki, ki je ɗaki ki ɗauko jakarki da mayafinki da akwatinki, ki zo mu koma gida, ki koma gida da zama.
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ina son mijina wallahi. Umma, dan Allah ki haƙuri.
Kin san dai ni mahaifiyarki ce, kuma ba zan miki abin da za ki cutu ba. Sauran ƴan uwanki suna gida a can, su ma na dawo da su gida da zama. Ubangiji Allah sai ya kawo muku wani mijin. Wa ike zaman cikin wahala yanzu, wa yake yan soyayya? Yawun mahaifiya, yawun mahaifiya zafi gare shi, kaifi gare shi. Kar ki bari in miki bakin da zaki lalace. Duk yadda kika so ga san mijinki, ba kamar yadda zaki so mahaifiyarki ba.
Umma, ina son san mu, dan Allah ki haƙuri.
Shi ne na ce miki wa ike yayin soyayya yanzu. Mutumin nan ba abin da yadda yake miki. Ke yau ba a jikin taɓa zuwa umara ba, ba a taɓa jikin je aikin hajji ba, balle ni mijinki ice zai biya mini. Ko kenan ke soyayya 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 soyayya. Me za a yi da wata soyayya? Soyayya da babu karuwa. Kuma namiji ba dan goyo ba ne, bari ki jin gaya miki. Billahi lazi kina zaune zai rangado miki kishiya. Kanwar kanwar baki sa'ar ma yarki wallahi.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Umma, dan Allah ki rufa min asiri. Umma, wallahi ina son san mu dan Allah.
Malama dakata, yan uwanki suna gida. Sun bi dokata, sun da gida da sama. Ke ma ki shirya tun muna shi da juna da ke, ki koma ki je ku haɗu. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai fito muku da wani mijin inda za ku je ku taɓa.
Na ake a gari, ƴaƴana sun yi aure, babu inda kowace ba ta taɓa komai. Su ku ƴaƴayen su kowace na gidan daula, kowace na cikin jin daɗi, ni ina zaune cikin masifa, cikin bala'i, sai da ni in dinga taimaka muku.
Na shiga uku.
Ki zo mu tafi na ce miki.
Na san mijina wallahi.
Ki shige mu je, ki je ɗaki. Ki shige ɗaki ki ɗauko jakarki da mayafinki. Idan ba haka ba kuma zan miki baki. Wallahi ba na son taurin kai.
Wallahi ki haƙuri.
Kin ga yarinya ta ba da ni? Ƴan uwanki na gida na jiran ki. Okay, kin nuna kin fi son mijinki da ni mahaifiyarki. Uwa kuwa mafi uba, ko da uban sarki ne. Ku ce a haka Allah sai ya fito muku da wanda ifi wa'annan alheri. Ba abin da ke tsine ke ba ƙiba kike yi ba, ke ba motoci kike ja ba, ke ba zuwa umara ke ba, ke ba zuwa aikin hajji kike yi ba, kuma shikenan kuma sai ka zauna babu ci gaba a rayuwa. Ai kowa a rayuwarsa yana so ya samu ci gaba ko? Shikenan kuma zaki ba da ni ki ci zaki makale wa mutum?
Allah ki rufa min asiri.
O kin sa shikenan ki ta zama.
Madan Allah ki haƙuri, dan Allah ki rufa min asiri. Umma ina son mijina, wallahi ina son mijina.
To, Sarura. Allah ya yi yanzu yanzu za mu rabu, amma fa ba mun rabu gaba ɗaya ba kenan. Mun rabu zuwa nan da minti 20 da zan dawo. Kin gane ai.
Ake ta ba na.
Take good care of yourself. Dan Allah kar ki bari su Ali Bala su fara yanko wannan har su zo shiga tsakani.
Okay, ishe. All right,
Okay, thank you very much wallahi.
Ya.
Ni ban gano wani magana kake yi ba.
Abun nan fa sai fa an yi fa.
Saboda me?
A baya. Ya saboda me?
To rashin kunya zaka mun kenan.
A baya ba magana rashin kunya ban da shekara 1 fa ka girme.
To na ina zuwa tukuna, ku tafi ku je ku tara mutane ku tafi can inda aka gaya muku. Kai ka ki ka zo ka je kai kuma ka ce wani sai an yi, sai an yi, sai an yi kamar yaya.
A baya. Wannan abun sai an yi, na gaya ma da shekara 1 fa ka girme ni fa.
To eh lalle, eh lalle na yadda baka da kunya.
Sai iya daka ka.
Rashin kunya da ka saba yi tuntuni, wato ita zaka zo kamun a nan gurin kenan ko?
A baya.
Da kake magana ban girme ka ba.
Ya sai bana iya daka ka.
Hawa tuba riga kake yi?
Eh, zan iya daka ka.
Me ke faruwa? Me ke faruwa?
Tambaye shi.
Ka siya kin kashe ki ko? Kin ga ko?
Me ya faru? Yo ne da wani yaro abin kunya ka tsaya ɗan ƙaramin ƙanin ka yana sa ka ihu.
Ki bari lalata dan iska, ina zuwa.
Au? Abin kunya. Yo da Allah ji wannan aiki. Ɗan ƙaramin yaro ya zo har gida ya sa ka ihu. Allah ya sawa.
Kai? Zirke?
A baya ko sallama babu za ka shigo.
Gidanka ne zan maka wani sallama?
A gidanka ne.
To kuma shi za ka zo ka kama wani wai tsaya tukuna. Wai kai ni abu da ban gane ba tukuna zirke. Ni ba fi saboda ban fa gane fa wannan tsarin naka ba. Ya za a yi kawai kama kawai a zuwa riƙa yin kura da shan bugu kuma gari gari da kwashe kuɗi da kwashe kuɗi. Tun safe na fitar na neman abinci, amma kai kana nan ka zo ka yi zaman ka a falo ka bar da jikurin kana cin nama ganin damar ka.
Yanzu ya me kake nufi?
Ka ci mana wa zirke.
Kwana ka san nama a cikin falo haka ake yi.
Ya, ajiye.
Na? Wannan ne da kake ba ne.
Ajiye.
Me haka ne wai?
Ajiye. Ka ajiye.
Wai jirge in fa wani abu kake nema da ni billahi da in fa faɗa nan fa za a yi fa ni fa sai fa a yi kaji.
Yaya na bakin ka ma za ka fito da shi. Na bakin ka ma za ka fito da shi.
Na riga na haɗe. Na haɗe shi.
Ajiye wannan.
Mene ne?
Ka ajiye.
To yanzu mace zauna za ka yi?
Ba zan iya ba ne.
Gashi nan, gashi nan na aji. Ka. Yanzu ba zan ci ba kenan?
Kawai ka gan shi ka ƙyale wanda ka ci ma isa.
Amma gaskiya yanzu Allah ya tsina halin ka wallahi tallahi. Matsiyaci banda shege kai bi da Allah ya wa hakuran ka wallahi duka zan ba a rabu.
Sahura. Wato abin da ke faruwa shi duk irin wayannan abubuwan da nake gaya miki ina faɗa ne domin mu samu danko na soyayya mai ƙarfi. Abin da yake faruwa shine na gaya miki irin abubuwan da nake so da irin abubuwan da bana so saboda gujewa ɓacin ran ɗaya daga cikin mu wanda zai iya gurɓata mu a wata alaƙa da kuma zumuncin soyayya da muke tsakanin mu. Zan so ki ma ki bayyana min irin abubuwan da kike san cewa shi kike so da abubuwan da kike san ba kya son su, ba kya so in miki don gujewa ɓacin rai.
To shikenan. A'a, ni gaskiya ba wani abu ne Ali. Ni dai kawai ina so dai in har Allah Ubangiji tabbatar da auren mu, so irin ko na yi maka laifi, kar ka ce za ka yi fishi ko ka yi fushi haka ka dinga faɗa. Sai ka kira ni, ka ce min Sahura kin min laifi, sai in nemi afuwan ka ba ka haƙuri. Ka san an ce zo mu zauna zo mu saba. Kuma ko ya dai namiji yana gaba da mace. So da hankali da tunani da komai kafi ne. So shine abin da nake so. Sannan kuma abu na biyu, na san kana kula da ni amma ina so ka ƙara dan Allah.
To alhamdulillah, kin ga yanzu kin ɗan gaggaya min wata sirri da ke cikin zuciyarki wanda da ban faɗa ba, da ban tambaya ba, wata ba su fito ba. Shi yasa ake cewa ka tambaya saboda ka nemi sanin abu. To na gode, sai dai kuma abu guda ɗaya.
A'a.
Tunda kin ga in Allah ya yarda nan da kwana 2 za ki tafi, za ki koma birni. So ina so kafin ki tafi gobe da Allah ki shirya sai mu je ki duk shopping ɗin da kike sani kuma ga kasuwa kike san za ki neme su a birni.
Na. Na.
Sai ki tafi da su. Amma da sharadi kar ki fito da daidai da kwandala ɗaya.
To shikenan insha Allah.
Duk abin da za a kashe gobe ko tsinke ne ni ne.
Na'am.
Kin gane ne? Kin lamunta?
Na na gode.
Kin amince? Kin yadda? To na gode wallahi.
Da ni ma na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
A'a, ina zuwa, ina zuwa. Yawwa. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa, zauna. Zauna. Sannu, sannu. Yawwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Ina wuni, ina gajiya.
Ina gajiya? Muna nan ƙalau.
Kuna nan kalau.
Lafiya ƙalau.
Yaya hanya?
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Sannu.
Duk suna gaggaishe ku.
Yau. To muna ansawa.
Ya yara?
Lafiya lau.
Da sannu sannu sannu.
Sannu. Yawwa.
Yawa.
Sannu. Ka ji kiran kenan.
Eh wallahi ai muna cewa kina son gani na sai na ce to bara in hanzarta, kin san kiran manya.
Haka ne. Haka ne. Wato dalilin kiranka. Ka san yarinyar nan hutu ta zo. Kuma ka zo yau, ka zo gobe, ka zo jibi, ai kyan abu dai a ce dai an fito, tun da dai na ga dai abun har dai ga hutunta ya ƙare. Za ta fi birni, in dai da gaske kake, to sai ka bi ta can birnin. Eh.
Dama Hajiya, kin san ai halin yau da kullum. Wallahi abubuwa ne suka ɗan maƙale amma da tuntuni ma an turo. To shine na ce bara mu ɗan jinkirta tunda an ce wai aikin sauri daga shaiɗan yake.
Haka.
Shine muka ɗan yanzu muka ɗan tsaya zuwa wani ɗan lokaci ƙanƙani. Ni kaina na fi son ai a gama wannan.
To, ka san ko sha'anin hutu ba wuya. To kaga dai ana ta zuwa yau ne, gobe ne, jibi ne, har dai kaga dai bangon da kake da na shafi kaga har ya canja kama.
Gaskiya.
Eh? To saboda haka dan Allah dan Annabi, in dai da gaske kake dan nan, to ka hanzarta ka don ka same ta. A je a haɗa duk abin da za a yi.
A'a insha Allah ina so dama daga zara an yi wannan abin Hajiya ai fenti zan miki dan gwangwani insha Allah ba farar ƙasa ba.
Allah to da kyau, na gode, na gode.
Na gode.
Na yadda.
Eh, an gode.
To insha Allah zan je din.
To da kyau, to da kyau.
Zan kuma yi wa iyayena maganar yadda muka yi da ke.
To da kyau, to da kyau. To idan duk abin da za a yi, to sai a aiko mu. Idan aka aiko mu, ka gani? Komai sai ya daidai.
Eh wallahi.
Ai, tun da dai duk abin da za a yi, dole ne a aiko mu. A'a.
Da ai ina ganin na zubar da kuɗin nan, amma insha Allah zuwa anjima na turo. To sai na aiko.
Na wato sai an jima.
To aji a ki bar ruwan, ba sai kin kawo ba. Ba sai kin kawo kin shi. Sai an jima, sai an jima. Yawa na tafi hajiya. Hajiya. Allah ya kawo mu daidai lokacin da zan gaya miki wani zance. Wato mama, ina son in gaya miki wata magana hajiya. Amma ina ɗan tsore-tsoron faɗa miki gaskiya.
Haba Ali, wace magana ce za ka ji nauyinta har ka kasa gaya min? Ina mahaifiyarka.
Wato hajiya, gaskiya ina ganin lokaci ya yi da ya kamata a tura gidansu Sahura. Ma'ana a tura ana biɗatta daga gare ni. To shine nake ta ɗan jin tsore-tsoron cewa za ki ce lokaci bai ba ko kuma akwai shirye-shirye. Hajiya wallahi sun takura ni. A taimaka, a taimaka.
Haba dan Allah, yanzu dan Allah dan Annabi, ni kullun da an ganna ina zance ni ya zo ya addabe ne ta kura min ya hana ni sakat, kuma yanzu an ma ya zo saki a gaba yana ce miki zai aure ni, shikenan ni ba mutum ba ne, ni ban ma fi shi ma saurin farin jinin yan matan ba ma ni. Kuma yanzu aure ke sanyi.
Tsaya, tsaya abbana, tsaya abbana, shine wanka. Walau dai ya fara yin aure sannan kai. Walau in taka takan kama a haɗa ku a yi muku gaba ɗaya.
A hajiya, ban na tukunna sai na farfasa masa baki.
A
Jini ya fara kwaranya ta idansa tukunna. Kai ni san ka ne?
sai a haɗa a yi.
Na ce ni san ka ne ko girman da shekaran a kasuwa ake zuwa ake sai su ne? Eh? Zan daddana ma tafi.
Matsa, bana so, bana.
To tashi ka bar nan gurin. Hajiya wallahi sai abin nan. Wallahi in dai ba su ake kuma in yi masa ɗanyen hukunci ba.
Tashi, tashi.
Zan zane ka wallahi. Tashi.
Allah tsayin mu faɗe da shi fa, tsayin mu faɗe da shi fa, dan Allah dan Annabi ni.
To dama ai sako.
To ka zo mu gwada ƙarin tashi mana.
Dama sako da sako ne.
Ɓaɓɓalla shi wallahi sai in ɓalla shi.
Zo mana ka gani.
To yanzu dai kai, to magana auren zaka mun koko magana faɗa zaka yi?
A sahura.
Sai in tashi, bari in tashi in bar zancen sa huran.
A a a sahura.
A'a.
Ni na ma yafi mar wallahi. Ina ce za a tura.
Kai dai yanzu magana ce ta sahura.
Yawa hajiya sahura yanzu yau abin da za a yi. Hajiya kin ga wallahi kin ga tana kira.
To yanzu duk a zancen kira an sata a zancen kira. Ni yanzu zan saka rana ita yau. Za a je a ɗauko rana su faɗi rana a gidan abubuwan da ake haɗawa suna nan a karama na haɗa su cif.
Dan ya Rasulullahi mama.
To duk abin da za ka yi ai dole ka tanadi ɗanka.
Wannan shine, amma da kullun yaron nan yana kusa da ke. Ni yanzu da na zo turaren ma da muke sa ai ba ma iri ɗaya ba ne. Mama kuma wannan abin shine nace na gode, Allah ya saka da alheri.
To kai ba wanka ba ne?
Allah Ubangiji ya mu'a kai mama.
Amin.
Kawai shi ne abin da ke don haka kawai yanzu dan kawai ki shirya mu je gida, ni ma in yi bayani kawai.
Ke wai baki da zuciya? Ke karya ce ke? Ha?
Ba ni karya.
Ban hana ka kula wannan yarinyar ba? Ban hana ka kula duk wata mace ba? Dan yaron ka da kai so kake ka je ka lalace ko?
A to kai yaya yanzu fa cewa fa kake za ka yi aure, kuma ni ma fa na ga fa ƙarfi na ya ka fa gwara ni ma in auren nan kawai.
Okay. Kana nufin ka balaga kenan. Har za ka iya gaya min magana idan ina gaya ma magana.
Wannan.
Kana da martani ko? Sai ya kyau.
Ya haɗu ko? Kin gan shi kyakkyawa.
Bai mun ba. Saboda kuwa ruwa.
Irin ruwa kuma.
A'a. Da ya haɗu ne ina haɗuwan? Na ce ina haɗuwan kalle nan haɗuwa.
Kuɗi?
Yi? Kin ga ko abin da ya ringa mun? Har na tashi zan tafi sai na ga ina haka. Ina haka ba sai na fara zance ba. Saboda isa mu dai lalo. Yo shi kenan sai hannu kawai.
To ai ni kin gari na farko kin ga kaka, kin ga yana da kyau, ya iya dressing, ya iya tafiya, yana da komai. Ni ba don kuɗin shi nake son shi. Lillahi.
Yo in bai ba da yanzu ba yaushe zai ba da? Har na fara lissafi ma abin da zan yi da 5,000. Sai na gaina wani wai haka. Yo ba sai na fasa tashi ba?
To ai ni duk da haka ni dai gaskiya ina son shi. Kin ga na farko gashi kyakkyawa, gashi ya iya tafiya, gashi ya iya dressing mai kyau.
To, ta,
Kuma ni dai ni ba don kuɗin shi nake son shi.
kin ga dressing da kyau kin ga. Shi ne mai gyaran dressing.
Ni ba don kuɗin shi nake son shi ba, ni dai ina son shi.
Soyayya gaman jini. To kin sha ƙarya. To ƙaryanki ya sha ƙarya. In ma za ki aure shi sai ya nannaga mun atamfofi da lesussuka da kuɗi.
Ni dai wallahi ina son shi haka.
Ran nan. Allah ya kyauta. Wannan marowaci ko kin je ma gidan shi haka zai maki. Ya je nuna maki farin fata, ya nuna maki fuska, ya nuna maki kyau.
Rabi, kin san wani abu kuwa? Gaskiya ni dai matsin gidan nan yayi yawa, Rabi. Haka kawai muna zaman lafiya da mazajen mu, an je an tarkato mu an kama nan gidan an ajiye mu ba a kwaɗa ba a gaya. Kin san cewa idan mutum har ya bar gidan mijinsa ya dawo gaban iyayensa yana cikin tashin hankali. Kai ne share can, goge can, wanke can, duk wani aiki na cikin gidan nan kai zaka dinga yin sa.
Ke ba ma wannan ba.
Ai gaskiya ni wannan azabar ta ishe ni.
Ta ebo ta zo ta zuba mu a gidan nan. Me muke tsinana mata? Banda zagi ta ja mana gaba ɗaya daga mu har ita a gari. Ba faɗa muka yi da mazajen mu, muna son mazajen mu. Ta ebo mu ta ajiye mu sun bi sawu haƙuri haƙuri ta gagara. Yanzu me abin yi? Ni ina masifan son mijina. Gabaki ɗaya ma bacci gagara ta take yi.
Ki wannan ma tukuna. Ni saboda tsabagen son sa da nake yi ma abin duniya duk ya dame. Ke ni tun da na zo gidan nan kullum kaina a jiki yake.
Allah sarki yar uwata, to ya za mu yi?
Ai ni da shawara da na yanke ko Rabi, mu ɗau gelallukan mu kowace ta koma gidan mijinta.
Eh. Gaskiya wannan ba yi ba ne, ya za a yi mu koma?
Ah!
Ke ba ki tunanin hakan zai jawo mana abun kunya da zagi?
Kin ga ni dai idan ba mijin ne zai ce na yi abun kunya ba ko wallahi ko a kula rigata. In koma gidan mijina in je in zauna, idan ta zo ta ce mu fita sai mu ce ba za mu fita ba. Ai gidajen mazajen mu ne kuma ba su sake mu ba, kuma auren sunna muke. Ah.
Gara dai mu je mu nemi wanda zai zo ya same ta ya bata haƙuri.
To
Tunda mazajen su sun bata haƙuri ta ƙi.
kin san wani abu, tunda su suka bata haƙuri ta ki, ai ba wanda zai zo bata haƙuri ta da babu. Haƙurin kenan mu aiwatar da abu da kanmu da kanmu.
Kogi kogi kogin ƙauna. Tangalele kogi kogi, tangalele kogin ƙauna. Maraba da kogi ya kawo, zo mai soyayya.
Sayo ki tallafi ɗan gata, zo mi soyayya.
Tangalele kogi kogi, tangalele kogin ƙauna, maraba da kogi ya kawo, zo mi soyayya. Zo share kukana, a cikin raina, ƙaunar ka ta zauna. Soyayya ta zamanto sasona, na gano ka nurina, mai sarai haskawa. Kai kaɗai na wala gudan gata domin soyayya.
Kogi kogi,
Tangalele kogin ƙauna, maraba da kogi ya kawo, zo mai soyayya. Tangalele kogi kogi, tangalele kogin ƙauna.
Maraba da kogi ya kawo, zo mi soyayya.
Tangalele kogi kogi, tangalele kogi kogi.
Maraba da kogi ya kawo, zo mi soyayya.
Tangalele kogi kogi, tangalele kogi kogi.
Maraba da kogi ya kawo, zo mi soyayya.
Kogi kogi, kogin ƙauna.
To yanzu ya ake cikin magana tafiya gida? Yaya ake cikin magana ki koma can gida? Rarrashin ki nake, in na bullo miki ta nan sai ki bullo. Me yake faruwa ke? Ke menene? Amai? Na shiga uku. Ke? Ciki gare ki?
Ya dace ta tashi.
Kina nufin ki ci abin ciki gare ki? Na ce kina nufin ki ci abin ciki gare ki? Eh, ciki gare ki? Na ce. Ya zube, ya zube cikin. Eh, ya zube. Allah ya sa ya zube cikin.
Yanzu ya jikin yarinyar yake?
Da sauƙi.
Kaga? Na rantse da Allah yarinyar nan ta ji. Kullum ka zo nan falon nan zaka zo ka same ta. Yau ka gabata nan gurin. A ka san ko ta ji jiki.
Gaskiya ne.
Tana yarki ki mata dukan kawo ka da rashin imani. Wannan da namiji ne wannan za a ce ba jikinsa ta fito ba yariyar. Wallahi za a ce ba isa bace.
Yanzu ma abin da ya sa likitan ya ce a barta a asibitin saboda akwai jini da ya ɗan taru a gefen cikinta. To sai ya ce wannan abin yana da haɗari, yana da kyau a barta a kusa a dinga kula da ita.
To shi yafi in an kawo ta na kin samu ta abinci za a yi mai ƙarfi mai nauyi ya je ya haɗu da jini ya kume mata. Sai dai ta samu ɗan taliya taliya in tana sawa a bakin tana ci, shi ne zai ɗan taimaka mata.
Gaskiya ne. Ba komai.
Adama ba ta ji, Adama ba ta ji, ba irin magan da bana mata. Ki kamo hanya gidan siliki. Gaban siliki ki samu yarki ki dinga duka. An ci abinci ke ma ya bari.
Eh, babu, yanzu ya zube. Babu. Kuma yan biyu.
Adam Allah wajen zuciyarta da halinta, Allah wajen halinta. To shikenan. Bari zan koma a same ta. Kai ma da kake magidanci ya kamata ka wa ta ka hanci. Kada kana da gidanka. A baka abin da bai dace ba. Zan haɗu da ita.